Barakatuh. Da na zo wajen aƙiƙa ɗin na wajen suna da ake yankawa yaro ragoran bakwai, na so magana sai na mata suka tunatar da ni. Mafi yawan mutane a yanzu an zo wannan rana ba su yi wa 'ya'yansa aski. Mata wai suna bidiyo su ɗauka a yi hotuna wai yaro ya fi kyau, a lokacin da shi kansa yaron bai san kyan ba. Haka suke yi. To yi wa yaro aski ranar bakwai sunnar Annabi ce alaihi salam. Annabi alaihi salamu ko duk al'ummar da ta wuce a duniya kowace fata take ta zama ita ce al'ummar sa alaihi. To mu ko mu Allah ya samu ne al'ummar tasu, kuma sai ba mu san me Allah ya mana ba. Ya yi abu alaihi mu ko mun ƙi. To annabi da zan faɗa mana a ƙarshe ya fito ƙarara ya gaya mana, ya ce Annabi Musa alaihi ba shine yake zance da Allah ba, ya ce ko shi ya rayu na zo ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai in ya bi ni. To wanda yake da wannan ce ya ce ga abin da za a yi muƙi, kana tsammanin in an je alkiyama wannan korar karen da za a yi ba za a yi mutum ba? Korar kare za a yi. So da in aka daka ta mata za su kai mutane su baro. Su ma kamata a tankwasa su su fahimci wannan abin haka yake. Kuma wanda duk ba a yi ba sai ya gamu da rashin lafiya, ko yaro ko yarinya. Ko ba rashin lafiya za ta wuce ba sai an masa askin. Za su yi askin ala tilas kuma babu lada. Sannan ko ba za su samu wannan bin sunna ta Annabi alaihi salamu ba. Shi Annabi su bin sunnarsa ba abun wasa ba ne. In ka bi take nan Allah zai kira Jibril alaihi salam, ce Jibril ina son wani kaso shi, kuma kai shela dukkan sammai a ce wani masoyina ne, sannan a saukar da kabulin ka doron kasa. To amma mutum ya ki, in aka yi askin ba dan Allah ba, babu lada. Sanayin kiyama ta shi a iya mutum kore kare domin ya yi tabdili. Saboda haka mu kiyaye wa'annan abubuwan da suke shigo mana a hankali a hankali, za su raba mu da musulunci ga baki ɗaya, mu zama ba mu da wani abu. Kuma wa'annan abubuwan da muke ta yi a yanzu, ku ga irin bala'in da ƙasar nan ta shiga. Tsoro ya shiga cikin zakatan mutane. Hanyoyi an komo kamar jahiliya. In an yi tafiya sai wanda ya dawo. Amma kowa ya kasa tambaye kansa me isa Allah ya mana haka. Muddar mun rabu da hanyar Annabi alaihi ba abin da ba zai same mu ba. Amma muna kan wannan hanyar, magana ta kare, ta kare. Akwai bawan Allah da ya zo ya same ni wata rana daidai sallah azhar ya sallama da ni, muka gaisa, ya ce hankali na fa ya tashi. Ya ce ban taɓa samun matsala ko ne zo da ita ce ga matsala ta dame shi ko mun girmanta, kafin na faro daga surat Yasin kafin izo fa subhanal zi bi yadihi malakutu shay'in wa ilayhi kullu wa ilayhi turja'una. Yace kafin na zo nan Allah da matsala ta warware. Haka nake. Yace to yau na karanta Yasin so 12,000, matsala guda ɗaya ta ki warwarewa. Na sauke Alkur'ani so 12, matsala ta ki warwarewa. Shine na ji tsoro, na ce kakka ji tsoro, ba a kai ka ba ne, al'umma ce ta jawo. In suka yi abin da suke so, Annaba ce iza da akhiyaruhum fala yustajabu lahu. In zababbun suka yi Allah ba zai amsa ba. Amma dai sauƙin da muka samu har yanzu akwai wanda za su roƙe shi ya yadda. Shi yasa in ko ga bala'in ya taso gaba ɗaya zai kirme mu saboda babu shi. Akwai wanda in yi haka minti ɗaya an gama har yau har gobe. Ta amma in ya tashi ɗauke wannan ɗin dare ɗaya zai janye raukansu. To idan wannan ta faru, wallahi in mutane za su yi kukan jini sai a lokacin za su ga musifa. Kowace in ta zo ba zai janye ta ba sai dai ya ƙaro wata, sai ta kai mutum ya je kan kabari ya tsa kirjinsa yana birgi mana ce ina ma ni ne ba don tsoron Allah ba, saboda ba inda zai huta. To wannan abin da ake yi shine zai jawo wannan abin, domin na kirkin dare ɗaya Allah zai dinga ɗauke su kawai, sai bar 'yan iskan ya game za su yi, zai kwankwaɗa musu musifar da shi kansa saɓon ma ba za su iya ba. To Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.